أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله. أما بعد. To, farko muna ma Allah godiya, Ubangiji mai ikon komai kuma mai kowa kuma mai komai. Muna isar da dimbin godiya zuwa gare shi, ba don komai don ya halce mu. Ba halitta kaɗai ba, ya yi mana wasu ni'imomi la tu'addu wa la tuhsa. Ba za mu iya ƙirga ba, ba za mu iya kiɗiya ba. Ni'imomi suna da yawa, kamar da ya faɗi cikin Alkur'ani sa mai girma, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Idan mutum ya ce zai girka, zai kiɗaya ni'imomin da Allah ya yi masa, wallahi ba zai iya ba. Wanciki za a faɗa, wanciki ne za a yi shiru kai. Ga dai ni'imomin daban-daban wanda muke ganinsa da idanuwanmu, muna kan jinsu da kunnuwanmu. Hey, muna gani da gangan jikinmu duka muna gani. Ni'iman Allah, ni'iman halitta, ko dai kyauta inda ya yi mana, ko ba yaushe ina faɗi, ba ni'iman da ya kai musulunci. Farko bayan halittanmu, ya kece mana idanu, ya ba mu kunnuwa, ya ba mu kunnuwa, ya ba mu baki, muna zattutuka da shi, mu faɗi wanda ranmu ke so, muna ta magana har a fahimce ka. Ga hanci na shaka, ka shaka mai kyau, ka shaka wanda ma ba kyau. Ni'imomin daban-daban ne, ga hannayenmu, ga yasosinmu, ga kafafuwa. Allah ya yi mana ni'ima. Bayan waɗanga ni'imomi na gangan jikinmu, sai ya yi mana ni'ima. Kana mace, ni'iman miji, namiji kuma ni'iman mace, ana morewa da juna. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imomin tana da yawa cikin aurayyanmu, mu zo kuma mu samu ‘ya'ya ga sunan dai, kana jin daɗi, kana tamattu da ‘ya'yan da Allah ya baka. Domin ko kai da kanka ba za ka iya ka ba kanka wannan ni'ima ba. Ba za ka iya ka ba kanka ba. Shi yasa bawa namu ne godiya, ko bauya naki ne godiya dare da rana. Mu yi ta gode ma Allah da yawan godiya da karuwan ni'ima. Idan muna yawan godiya, Allah shi kara muna kamar da ya gaya muna, "La in shakartum la azidannakum." Wan muka yi masa godiya da irin ababen da yake bamu, ababen da muke gani, ga ganinmu, ga jinmu. Yau muna ganin wasu yanwa ba su da idanun gani, wasu yanwayenmu ba su da kunnin ji, wasu yanwayenmu ba su da abin faɗi. Ba magana, amma ga bakin, ga idanun, ga kunnuwa, amma ba gani kuma ba ji. Ashe lalle wajibi ne mu yi ma Allah mu godiya. Wajibi ne dare da rana mu yi ta gode mishi. Amma yau godiyan nan sai ga wasun da ba su da iko bisa kanmu. Ba su halce muna komi ba. Don wani abu kaɗan ka samu wurin mai shi, kai ta godiya, kana faduwa, kana tashi. Lalle ko dimbin godiya ya tabbata ga Allah. Yau mun kun gan mu nan yau, firanmu ya danganci bisa kan mu iyaye da ya'a. Amma kamin haka nan, ina son tuna ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa kaman gobe ya kamata kowa da kowane musulmi ya tashi da azumi.
Wannan azumin sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani kwanakin na faɗi muku cewa kaman Allah yana son bayinsa. Yana son bayinsa, shi yasa shi ta kawo muna wasu munasabat. Domin yana son kafin mu zo mu tadda shi ba mu da wani laifi tare da mu. Allah, muna maka godiya, godiyan da ya cancance ka, godiyan da ya kamance ka. Bayan haka nan, ina salati zuwa ga annabi na, Annabi Muhammad, annabin kowa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafificin halitta, wanda Allah ya fifita shi kan dukan halittu. Ina salati zuwa gare shi, da shi da iyalan gidan shi, da sahabansa, da dukan waɗanda su za su zo su bi tafarci a ranar tashi alkiyama. Allah ya kasance, ya sa muna cikin waɗanda za mu zo mu bi bayan gurbinsa a ranar kiyama, kuma ya sa mu cikin danshin shi, saboda muna kaunan aljannan ka, ya Ubangiji na, ka sa mu dukanmu mu bi tafarcin wannan hanya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga wani occasion kuma ya bullo muna, kamin shiga cikin maudu'una, ba dai zai zace da yawa ciki ba, don malamai na tunasar mana, masu hutuba, masu wazuzzuka, ana dunga faɗi, zan faɗi kaɗan ne game da batun Ashura. Muna da wani kwana 10 da ke zuwa gabanmu, gobe 9, jibi 10. Gobe yana da kyau musulmi ka tashi da azumi, kwaikwayo, iktida bin Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi kwaikwayo da annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar sauran ibadunmu da muke kwaikwayo, abin da duka yayi duka muna ƙauna mu ma mu tare da shi don mu zama cikin danshin shi a cikin gidan aljanna. Kamin haka, ina gode ma Allah da mun zo nan, mun zauna nan, mun yi batun alazai tun lokacin da za su tashi muna ta addu'a har suka tafi suka dawo. Yau muna ma Allah godiya bisa kan haka nan. Alazanmu duka sun dawo gida. Muna ma Allah godiya, wayanda kuma Allah ya anshi rayukansu, Ubangijinmu Allah ya gama su da magfira, ya ba su gidan aljanna. Su kuma da suka halarce mu, suka komo gidajensu, muna munna da su, muna farin ciki da su, domin wanga daɗin kai ne da Allah ya ba su kuma ya kuma kawo su gida. Shi yasa muna gode ma Allah bisa kan haka nan. A ɓangaren makaranta na, alazai na, almajirai na da daman da suka je haji duka, su duka sun dawo gida. Walillahi alhamd, muna ma Allah godiya. Allah ya sa sabon shekara kuma waɗanda ba su je ba, su ma Allah ya kiraye su. Amin summa amin. To, game da batun occasion da nike faɗi, kaman akwai azumi gobe har da jibi. Allahu akbar. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo a garin Madina, Madinatul Munawwara, ya zo ya iske Yahudawa suna yin azumi ranan 10, shine ranan Ashura kenan. Ya tambaye su dalili, sai suka nuna cewa kamar suna gode ma Allah ko suna munna domin Allah ya ba Annabi Musa nasara game da shi da Fir'aun, la'anatullahi alai. Allah ya ba shi nasara, sai shi ce, "Ai, Annabi Musa ni ne ɗan wana ne, ai ni ya cancanci in gode ma Allah da wannan nasarar da ya samu." Amma sai ya ce shi zai saba ma Yahudawa. Ran 10 da suke, shi zai ran 9 sannan ya yi 10, ko kuwa ya yi 10, ko kuwa ka yi 11. Shi yasa nan ni ina gayyatan al'umma ne, ina kiran al'umma faɗin duniya, ga masu sauraronmu, ga masu jinmu, mu duka gobe insha Allahu ya ba da iko mu duka mu tashi da wannan azumi saboda dangane da nasarar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya samu game da shi da Fir'auna la'anatullahi alaihi. To amma akwai wasu al'adu da muke kan ji. She ranan 10 nan wai wasu al'umma suna faɗi cewa wai wannan ranan na ranan cika ciki ne.
Wai ya kamata mutum ya cika cikin shi, ya yi ta cin abinci, ya cika cikin shi da abinci. Kuma ba dalili, ba Kur'ani ba kuma ba hadisi ba. Suna faɗi dai al'adu kamar da muke ji rumors, ana kan wasu maganganu bai da asali. Wuranen cika ciki ne. To ina so musulmai su gane, masu faɗin haka nan su daina, don ba su da dalili bisa kan wannan. Sannan akwai wasu kuma da suka ɗauki ranar 10 nan kamar rana ne na bakin ciki, saboda wannan rana ya dace da kashin jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ake kiransa Hussein. Wai ranar aka kashe shi a bakin malummanmu. Shi yasa ya dace wasu kuma ɓangaren wasu al'umma, Allah ya shirya da dukanmu baki ɗaya. Su ma sai suka ɗauki tunani su kai, wai wannan ranan nan rana ne na su za su nuna bakin cikinsu. Yan waye na musulmai, maza da mata, yara da manya, mu yi hankali da irin wanga occasion da wasunmu suke yi. Ba hadisi ba ne, ba Alkur'ani kuma ba ne. Ina aka doko wannan? An dai mu yi bakin cikin jikan Annabi, to an daka nan tun kan Annabi za mu fara bakin ciki, za mu fara makoki. To makokin bai karewa ne. An ce mutum iza matal insan, idan mutum ya mutu kwana 3 ya kare zaman shi kenan. Shin an sauro kowane shekara ana maimaita baki ciki, ana maimaita makoki? Wanga duka ya zama bid'a. Ma anzalallah bihi min sultan. Allah bai aiko da komi cikin wannan ba. Inna mu muka kirkiro. Shi yasa masu bin waɗannan group su yi hankali. So dai kaga wasu ana bin makabci ne, bin makabci, ba an karanta ba ne, ba an gan shi aya cikin Alkur'ani ba ne, ana dai yi dai ne, ana bin wani ma ka gan shi saboda biredin da za a bashi, ta ka ga ina bin su. Ga sunan sun shigo muna gari ranar 10 ga an gansu sun fito da bakaken kayansu, su kuma su bulla wani wuri suna yanka kawunansu, hatta jaririn da za a haife shi sun dasa mai wuka. Wani malami ma da zun ina jin shi ya ce daga unguwanninmu Nima da muke kwaikwayo da su, mu namu duka karya ne, saboda in dai gaskiya ne wuka za a fito da shi kamar da wadancan suke yi. Yasa a kiyaye, a kiyaye dokokin Allah. Kar mutum ya sa kanshi inda ba sa shi ba, kar ka zauna inda ba aje ka ba. Wanga addini, addini ne sai ba wannan ba addini ba ne. Wai a yi makokin jikan Annabi, me yasa ba makokin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me yasa ba makokin Sayyidina Umar? Me yasa ba makokin Sayyidina Usman? Me yasa ba makokin Sayyidina Ali? Dukan ga, dukan su kashi ne aka yi musu. In dai za mu bi abin da suke yi wai saboda jikan Annabi, to da ya kamata dukan waɗanda aka kashe, sahaban da aka kashe duka, ya kamata mu samu lokaci ko lokuta muna makokinsu. Shi yasa duka bid'a ne, a kiyaye, a kiyaye, a nisance waɗannan bidiyoyi. Allah bai sauko da shi cikin Alkur'ani sa mai girma ba. Shi yasa yan waye na, tunasarwa zan yi muku, gobe akwai azumi. Za ka iya ka yi gobe kuma ka yi kwana 10. Gobe ne 9, ka yi 10, ka yi 11, ja'iz. Malamai sun faɗi wai ja'iz. Za ka iya ka yi gobe, ka yi 10, ja'iz. Za ka iya ka yi 10 da 11, duka ja'iz, in ji malamai. Shi yasa muna tunasar ma al'umma wasu occasion nan domin alkhairinmu ne, alkhairinmu ne, za a yafe muna don wannan Ashura na azumin kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3 nan, za a yafe maka laifin shekaran da ya wuce. Kamar da aka ce Arafa, azumin ranar Arafa ana yafe maka shekaru 2. Kowane lokaci Allah na son mu ya wanke mu. Allah na son ya goga mu, don mu masu laifi ne dare da rana. Mu masu laifi ne, ko an yafe ma mun kirkiro.
Halittar mu kenan da Allah ya halice mu. Shi yasa bayan haka nan, she kuma aka kuma ba mu istighfar mu dunga muna yi. Shi yasa wannan azumi, Annabi sallallahu alaihi ya aure sahabai, aka shiga Madina ana yawo, manya da yara su tashi wannan azumi. Shi yasa a yi kokari, a yi kokari musulmai, kar a ce azumin Ramadan shi ya wuce. Allahu akbar, zai ma a Ramadan ma ba za ka komo ka zo ka iske shi ba. Shi yasa ga na Arafa ya wuce, ga wanga kuma ya zo. Wanda yi ma ɗaya ma babu laifi, kai biyu daidai, kai uku ma daidai ne, duka Allah ya saka maka da alkhairinka, ya yafe maka laifuffuka. Shi yasa nan nake son intiba al'umma mu tashi da yin wannan azumin gobe da jibi, mun yi ma mu kara da gata. Allahu akbar. In baka samu kaman gobe kayi ba, kai kayi jibi da waye gari. Allah ya katarshe ni da ku duka baki daya, kuma Allah ya fahimtar da mu addinin mu. Ubangijinmu Allah ya bar mu gane ko ba yaushe mu dinga tambayan malamai in mun kasance ba mu sani ba, kamar da aka faɗi mana cikin Alkur'ani sa mai girma, "Fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun." Mu dinga yawan tambaya, muna tambayi malamanmu, shugabanninmu, waɗanda Allah ya sa ilimin hannunsu, mu dinga tambayansu, muna bibiyansu, don kan mu shiga cikin wasu harkokin da zai zama hasaranmu duniyarmu kuma da lahiranmu. Gobe ko jibi ku fita ku duba kan titin Nima, kun gansu sun sa bakakin kaya suna yawo. Ka je ka bulla wani unguwa kuma ga sunan an rika adda, an rika wukake, he, ga sunan dai ababen su dai. To Allah Ubangiji ya taimaka muna, ya nuna muna hanya na gaskiya mu bi. Ina ga na sai da batun Ashura. Allah ba mu ikon yi. Jama'a mu ce amin summa amin. Allah ba mu iko gobe mu tashi da azumi da 'ya'yan gidanmu da budurinmu da samarunanmu. Allah ba mu dace, ya sa alkawalin da Ubangiji ya yi kuma ya cika mana. Ubangijinmu Allah ya ba mu iko, amin summa amin. Yau maudu'u na game da batun iyaye. Mu iyaye, yadda aka so mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu a cikin musulunci. Ya tarbiyya take cikin musulunci? Yan waye na, iyaye na, mata da mazan, ana ce ma kamin kai ka zama uwa ko kamin ki yi aure, ya kamata ki zabe abokiyan zamanki. Wane ne abokiyan zamanki? Wa kike son ya zama miki abokiyan zama? Mutumin banza ko mutumin kirki? Ashe lalle ko kowa na son kirki. Kamin ki ce za ki aure, ya kamata ki neme uban yayanki ya zama shin nan mustaqim, kamar da addininmu ya gaya mana, tunkahul mar'a li jamaliha, wa li maliha, wa li nasabiha, wa li diniha, fasfar bi zati dini taribat yadak. Sau da yawa wai ana auren mace don kyau, saboda kuɗinta, saboda dangintakanta, jama'an gidanta yawansu, saboda addini. Shi aka ce ka zaɓi mai addini, hannayenka ya dace. Ka dace, ka ga ukun da ka bari ka doki wa addini, to ukun duka ya dawo gidanka. Ukun duka ya dawo gidanka, domin kyau na ya komo gidan, ya zo gidan. Sannan kuɗi kuma, Allah ya kawo maka arzikin da zaka ciye da 'ya'yanka ko arzikin da zaki duba 'ya'yanki. Sannan dangintaka, Allah ya baki diya har da jikoki, ya bar ki samu albarka a cikin gidanki. Shi yasa uwaye, yau da ku nike zance na, tarbiyyar yara ba abu ne mai sauki ba ne, abu ne mai wahala. Domin tun da za ki doki yaro karami ki fara shayarwa har ya zo ya kai lokacin da aka ce ki hore shi da yin sallah yana shekara 7. Uwa ke aka ce ki hore ɗanki nan da yin sallah kan yana shekara 7. Shekara 7 ki fara koya mishi yin sallah.
Yasa tarbiyyan ga nan ga, ke uwan baki sallah, ya zaki ki hore yariyanki, ko ya zaki hore ɗanki ya yi sallah? So ɗaya mun iyaye muna sakaci, ku yi mini gafara, muna sakaci ba horon yaro da yin sallah, kamar da hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mana, mu fara koya ma yaro yin sallah tun yana shekara 7. In ya samu shekara 10, a ladabtar da shi da bulala, ya je ya yi sallah, don lokacin ba wai ya cika da hankalin shi ba. Amma ke uwa, ke ki zamo mai kwaikwayowa, mai tarbiyyatar da wannan yaro. Kina bari yana sani kamar ga wani muhimmancin da ke bisa kanshi ya kamata ya yi. Haka nan har ya zo ya cika mutum, kamar da ake nufi shekara 21, wasu na ce 21 lokacin wai bakwai bakwai so uku, wasu kuma suna ce 18. Yar uwata, mu yi ƙoƙari da 'ya'yanmu, mu kula da lamurrukansu, zuwansu makaranta. Dole mun koyi secular education, shine school, domin da shi muke rayuwa cikin zamani. Da uwayenmu ba su damu da school ba, don suna ganin muka je school za mu bace. Gaskiya, a lokacin kuma ka tafi school, wasunmu sun gani ne, an je school aka bace. Aka sassake suna, Maryam ta zama Mary. Haka dai, shi yasa she bari uwayenmu, ubanninmu ba su so ma mu je school ba, don su same mu kan addininmu. Mu tashi muna takaman addininmu, ba mu tashi muna takaman rayuwar duniya ba. Shi yasa uwa, responsibility ki ne, masu'uliyanki ne, ki kula da yaron nan, domin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mu duka mu ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu kiwo ne, kuma kowa she Allah ya tambaye shi kan abin da aka bashi ya yi kiwo. Uwa, ke dai gida ne, rabbatul bait, kina gida za ki rena gida, ki kula da mai gidanki, ki kula da 'ya'yanki, cinsu, shansu, nazafansu, lokacin fitansu su je, lokacin su dawo gida. Wanga duka aiki ne, tana da wuya, amma kanki kuma wallahi in dai kika kula, ke za ki ci riba. Allah bai dora miki wanga kaya don ya tafi banza ba. Allah ya dora miki wanga aiki don ki zo ƙarshe ki samu riba duniya kuma da lahira. Baba, nashi ne ya fita, shi ya nemo abin da za a ci ya kawo muku. Yau magana na ina fuskantar mu iyaye. Iyaye, mu kokarta bisa kan diyanmu, hasatan 'ya'ya mata. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi, wanda ya rene 'ya'yansa mata guda biyu, reno ta musulunci, ba ta masihanci ba, ba ta yahudanci ba, kamar da yau muke kallon diyanmu, ba mu kan gano su kamar 'ya'yan musulmai ne face sun buɗe bakinsu suna magana. Wasu shiri, wasu kisonsu da suke na karan gashinsu, wasu fitan da suke fitan ba hijabi. Kaga yariya ta cika mace, ta kai aure, amma tana fita mutabarrija, ta sa wando, tana gani ta yi shiri. Uwa, ke ma kina kallonta, ya yi miki daɗi. Balle suka sa pantalonin sun nan, suka sa turozan nan, ya mammase jikinsu nan. Yar uwata, me kika ce a yi da ɗiyanki? Me kika ce a yi da yariyanki mace wanda za ta zo ta kawo al'umma, al'umma na gari a ban kasa? Shi yasa mu iyaye mu kula, an ce al'ummu madrasa. Wa uwa ke ce makaranta. Iza a'dattaha, izan aka shirya ta, aka ba ta ilimin addini, aka wayar da ita da girma, Da su wasu al'adu masu ban girma. A'addatta sha'aban tayyiban araq. Lalle kuwa an shiryar da wani abu mai kyau da mai asali. Yar uwata, kaki rene iyanci kan Yahudanci. Kaga yariya ta kai inda ta kai, bata san wane ne Allahnta ba. Tana dai jin Allah ne, Allah ne, amma bata san wane ne Allah hakikinta ba. Bata san kamar Allah nan shi ya samar da ita kuma shi zai mai da ita ba. Shi sa nan ina jan hankulan iyaye. Sannan akwai wani abu na tafiya a cikin rayuwanmu. So da yawan ma'aurata, idan aure na tsakanin ma'aurata guda biyu, mace da namiji, she ka ga ita uwan ta kasa hakuri, har ta doki maganan miji, uban ‘ya'yanta kenan wo, tana gaya musu. Tana gaya musu don su debe albarkan uban, don su debe albarkan uban, don girmamawa ne duka su fidda shi cikin kan idanunsu. Uwaye, yan waye na, ku bar mu ji tsoron Allah. Wannan bai kawo mana komi, bai gyara muna lamari. Uban yayanki ubansu ne, bari su suna kallon su kamar ubanninsu ne. Amma mu zauna muna narrate storin babanni, muna gaya ma yaya, muna nakasa da darajan ubanni. Mafi yawan mata abin da muke ciki kenan. Allah ya shiryar da dukanmu baki ɗaya. Mu gano kamar ba alkhairi ba ne. In dai kin zauna kina zagin baban, kina karantar da yaran, me kika ce? Kin karantar da ita, ita kuma gobe ta tafi ta zage uban mijin, ta zage uban yayanta, ta ba yayanta. Yasa ku bar mu duba cikin reno, ababen yayi yawa, ya bar abubuwa ya damage. Yau wahalun da muka shiga, kunyan idanunmu yayi kada, shi yasa wahalun yayi yawa. Siyanmu na da yawa a cikin gari, karya, ababen da bai dace ba. In ba haka ba, fadan ke da baba, ba batun ba maganan yaranki ba ne o. Maganan ga wani ya zo min da kara, kaman matan shi tana zama ne ta aje yaranta tana zagin shi ta ba yaranta. Ni na ga duk mace da take wanga ta yi rashin hankali. Fadan ke da mijinki da ba maganan ɗiyanki ba ne. Hakanan fadan ke da yayanki ba maganan yaranki ba ne. Wanga bai nuna kaman ke mai tarbiyya ba ne. Fadan da kike da, fadan ke da yar uwanki, fadan ke da mijinki, fadan ke da kanwanki, ba maganan diyanki ba ne. Domin yinki haka na kin zo ki yi da na sani, mutuwa ma ya zo ya dauke ki. Idan kin mutu kina kabari ma, kin so da a komo da ke, ki zo ki ce ma diyanki su daina, kuma wallahi ba za ki samu wannan opportunity ba. Fadan ki dai ki yi fadan ki, ki bar hada da ya'yanki ciki. Shi yasa ina son yan waye na matan da suke ji na, mu mata khasatan mu ne, mu muka bar zumuncin ma ya bata. Kaga baba ya zauna yana narrate story yayan shi, yana faɗi ma yaran shi. Kaga umma tana zama tana narrate story kanwanta, tana faɗi ma yayanta. Domin me? Ko baki ce su yi da ita ba, wanga alama ne da ke gwada kaman kin ce su yi da ita. Kuma wanda ya yi da kanuwanki duka ya yi da ke. Diyan da ya yi da kanuwa, ke diyan yaya, kina zagin yayan, kina ba diyanki, har ita ma ta doki niyya cewa za ta yi da kanwanki ko yayanki. To ina son mu falka, mu falka, mu gane kaman ba yayan ake zagin ba wo, ba kanwan ake zagin ba wo, wallahi kina zagin kanki. Kamar da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗi mana, "Man sabba ummu ahad fakad sabba ummuhu, Wa man sabba aba ahad fakad sabba aba'ahu. Wanda ya zage uwan wani, me shi ya zage umman shi. Ummanka ka zage. Wanda ya zage baban wani, ya zage baban shi. Ya kamata mu ba yaranmu ladabi, mu ba su reno, mu nuna musu kaman shi rayuwa haka take gadarwa. An jarabce mu da daɗi, a jarabce mu da yami. Amma me Allah ke so da mu? Yafewa. Yafewa, musulmin baka yafewa, ya Allah zai yafe maka? Matanka ne ka ki yafewa, Allah ya yafe makai? Yayanka ne ka ki yafewa, Allah ya yafe maka? Mu duka masu laifi ne, wa kullukum khata'un wa khairu khata'una at-tawwabun. Wa dukkanmu masu laifi ne. Kina kallon nawa, ina kallon naka. Kana ganin nawa, ina ganin naka. Mu duka masu laifi ne, aka ce kullukum dalun illa man hadaita. Dukkanmu masu laifi ne. Kullum namu ne ba ta da kyau, wanga ita haka take, wanga ba ta da hankuri. To ke sumbantunki da kike yi na hankurin wurin? Don masu hankuri ba su wanga magana. In dai ba mu yi hankuri, muka ce za mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu da dukan maganganunmu da ke gudana a tsakaninmu, dole mun taka juna, dole an yi fada, dole an yi ba daɗi ba, amma kar mu hada yara ciki. Yau mu muke gani cikin rayuwa, yariyan wan ta tashi tana zargin umman wan, alhali jini guda. Wani malami daga Najeriya ya yi magana, ya yi bayani kan batun zumunci, sai ya ba da wani kisa, gajeren kisa. Shi ne wai fada ya shiga tsakanin yaya da kani. Da fada ya shiga tsakanin yaya da kani, she babban ya ce ma dan shi babban ya tashi ya buga kanin shi. Jama'a mu ji o, so da yawan zuciyarmu in ya tashi, she rufe idanuwanmu, she rufe zukatanmu, ba mu gani. She yaron da aka ce ya tashi ya buga kanin nan, baban ya ce ya buga kanin shi. She yaro ya ce, "Ai na buga kaninka, na buga ka baba." Allahu akbar. She yaro ya koya ma baban ladabi, ya koya ma kanin kuma ladabi. So da yaran nan ba duka suke da cikakken hankali ba. Yayin da kike tada fitina, kina koro magana gaban diyanki, kin ce yakin Badar ya tashi ke. Don cikin yaran nan ka samu wasu masu wauta ne, ba hankali, ya gamu da kanin baba, ya gamu da kanuwan mma, ya gamu da yaya. Yana son ya yi fada ko tana son ta yi fada da yayan mmanta ko kanwan mmanta. Saboda zaman da kuke yin gida, kuna zagin kanuwan ko kuna zagin yayan. She yaron shi ma ya doki wannan kiyayyan, alhali maganan nan ba maganan shi ba ne. A cikin tarbiyyanmu ya kamata mu bar yaran nan su san kamar maganan family ko maganan dangi ba maganan su ba ne. Ko da kanwa na yi maka ba daidai ba, kanwan na yi maka ba daidai ba wanda kake so ba, ka gan kanuwa ko yaya kuma na yi ma kanwan ba wanda take so ba, washe dai haƙuri za mu yi da juna, ba abin da za mu yi da juna. Mu da kanmu muna yi ma Allah. Inda ba mu yi ma Allah ba, da Allah bai bar muna yi ma juna ba. Allah ya ga muna yi mishi, shi yasa muke ma juna. Yace, "Ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun." Shi yasa haƙuri ne za a yi. In yaro ma zai sa baki, she mu kwabe shi. Ina yaran nan suka zo makaranta ko school suka je, wai teacher ya buga. She zo suna faɗi gida, she ka ga baba ya dauro dambara ya biyo teacher, ko kuwa umma ta dauro dambara ta biyo malami. Wanga killatul adab ne, ba daidai ba ne.
Ina jagoran makarantar Firdaus, ina jagoran Firdaus International School. Na sha gani mutum ya baro gidan shi ya zo ya yi kokuwa da malami. Me ya kawo haka nan? Ni dai ina ga jahilci. Ba wai wai ba ne. Malamin diyanka kullum yana ba shi karatu, kullum ana ba ta karatu. Baka taba zo ka ce thank you ba, baka taba zuwa ka ce ma malami na gode. Amma ran da aka buga danka ko ran da aka buga diyanki, sai ki taso. Me kike gwada ma yaranki? Wallahi ke ma kina koya musu wanga hali na banza, kaman ba su kuma gobe in aka buga 'ya'yansu su bi malaman nan su buga, ko su bi teachers nan su buga. Shi yasa ina kira iyaye, ni na kullum na faɗi, a ta cikin makarantar wurin iyayena, ina faɗi, duk uwan da ta commit yaranta cikin fadan ita da yan uwayenta, to uwan na bata zama cikakken hankali ba. Saboda yaran sun zo su aikata abin da ba ke ka ce su yi ba. Sai samu yi hankali, a yi hankali. Dole an yi fada, mu ba mala'iku ba ne. Ka taka ni ko na taka ki, gadama ya zo. In gadama ya zo, she a duba, a gyara, a sake. So dai wani gadama ne, hassada da kiyayya. Saboda wani abin duniya da wani ya samu, she kawo kiyayya, she kawo hasada, she kawo baci. Alhali ga addu'a an ba mu, "Rabbana la taj'alna fitnatan lillazina amanu." Haka aka ba mu mu dunga faɗi. Ko da ma yau ban zama musulma ba, ko baki zama musulma ba, ya kamata mu yi aiki da wanga addu'a, kar mu ja ma kanmu fitina. Wani fitina ya taso, ke da kanki na kika kirkiro wannan fitina, baki san kaman ga yanda ƙarshen shi zai zo ba. Yasa ina kira yan uwayena game da tarbiyyar da muke ma 'ya'yanmu ba daidai, wanga ba tarbiyya ba ne. Kina koro ma 'ya'yanki maganan mijinki, har shi ma ya gano kamar yanzu yaran ma na nuna mishi kiyayya. Ba daidai ba ne. Tsakanin ke da mmanki, tsakanin ke da yayanki, tsakanin ke da kanwanki, kina koro ma yaranki magana. Bi ma'ana kina nuna kamar ke kada ba ke ki faɗan ki kina shaida a tanye ki, kin zama raguwa. Ni kullum na faɗi, duk wanda ke commit yaran shi cikin faɗan shi da wani, mai shi rago ne. Mai shi rago ne. Ki faɗan ki, kika iya, to kin iya mai shi, aka iya ki, an iya ki. Taso ya kare. Kar ki bari wani cikin yaranki da za su gan cikin wani mmanki ne, yayanki ne, su ba su girma, she su rena. Sun rena ki, in baki gano ba, ke suka rena. Ke suka rena. Yasa mu gano mu bari. Ita ba ta da kyau ma, ke ma ba ki da kyau, domin ke ma an san naki. Mu duka an san na kowa. Wane ne bai da aibi? Wane ne bai da aibi? Kana ɓoye naka. In kai kake da kyau, la'alla cikin gidanka ba kyau. Ka duba cikin ka gani. In wanda kake kallon shi nisa, wai bai da kyau, duba kaman gidanki, kin gan wani gidanki kusa da ke bai da kyau. Yasa mu ba kanmu juna hankuri, fadanmu, fadan jama'a ba na yaranmu ba. Su kuma sun tafi gidajensu, su je su face nasu problems. Saka ki ta commit mutane cikin fadanki. Ki zama mai ƙarfi, ki zama azzarima, ki handle magananki. Kar ki ma bari ma yaran ma suna sane, ko da ma sun sane ma ki warning su. Kar su gan wanda ke da ita kuke fada, su nuna musu ba daidai ba. An rena ki. An ce ke ba uwan kirki ba ne. Almar'atu saliha, macen kirki kuwa ita tana kirki ma kanta, sannan ta nuna ma yayanta anya ta gari. Isa jama'a, mu yi hankuri, mu kula da 'ya'yanmu.
So dai ma 'ya'yanmu na su ne arzikinmu, su ne wa'anda goben ba mu na da su zauna mazauninmu. Ashe kin koya mata abin banza, to ba ta yin alheri bayan ki, she aikin banza. So da yawa wasu bala'i, wasu fitintinu mu muke kirkirowa ma kanmu. Allah ya shirye da mu duka baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya bar mu rene 'ya'yanmu yanda Annabi ya rene 'ya'yan shi. Mu duba sunnan shi, mu bi, mu ma mu rene 'ya'yanmu, mu ga yaranmu muna fariya, kamar da aka ce mu yi ta addu'a, "Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ko ba yaushe ki ta addu'a, Allah ya sanya ɗiyanki gaba gaba. Ba wai a ce tafi kowa ba, gaba gaba cikin kyawawan halaye masu kyau. Ya zama ma ɗiyanki ma ta fi ki hali mai kyau, diyanki ta fi ki hali ma mai kyau. Eh, yana na haka nan, baba ba ka da hali mai kyau, she kaga ka haifi yaro cikin addu'o'inka masu kyau, she Allah ya baka yaron da ya fi ka kyau. Haka nan uwa ba ki da kyau, she kaga Allah ya baki diya mace da ta fi ki kyau, ta fi ki hali kyau. So dai mu muna count kyau nan, kyau jiki, fari, menene, ka sa kaya. A'a, kyau hali da ladabi. Ai ta kira sunan diyanka, ko kai ba kira ka da sunan mai kyau ba, amma ga diyanka kaya kayi reno, Allah kuma ya tanye ka, domin yana fito ga niyya ne. Niyyan da kake son yaronka ya zama, kamar da wasu ke alfahari, yaro ne zama dokta amma ba ladabi. Diyanki ko ɗanki ya zama dokta amma bai da ladabi. Ba ladabin ba, bai da addini, bai da karatu, ke da fariya ne, shi ya zama dokta, ya zama injiniya, ya zama lawyer, amma babu addini. Don Allah mu rene 'ya'yanmu kan addinin Musulunci. Mu rene yaranmu tarbiyyatul Islamiyya. Ko mai shin bai zama komi ba, ya samu addini, ya samu kunya, kamar da aka ce alhayawu minal iman. Kunya yana daga cikin imani. Shi sa mata, iyaye, muna da darajar da Ubangiji ya bamu. Wai ma yaranmu su girmama mu so uku, sannan su girmama ubanninsu so ɗaya. To kan mu tozatar da su da irin halayyanmu. Kullum kai ta maganan wani gaban diyanka, don kana son diyankan nan su sa mai shi kiyayya, kuma faɗin ba nashi ba ne. Ya hankuri saboda Allah, malamai na faɗi, mu ma yau almajiran mun zo muna faɗi. Allah ya shirye mu, ya shirye da mu gaba ɗaya. Don ni ma ina cikin masu reno, ina cikin masu reno har wa yau ban gama ba. Ina neman hidayan Allah, Allah ya shirye da ni da kuma da kuke ji na, mu gano kaman faɗanki ko magananki ba na maganan ke da wani ba na diyanki ba ne. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Zan doki wanga lokaci kaɗan ga in yi addu'a, in yi ma iyaye. Lalle iyaye kun deserve a girmama ku. Kamin kai nan ga naje na gaida wata ta gaji da haifuwa ‘ya'yanta, yau naje tana gaya mini yaron ta ya biya mata ta je Maka. Ya tausaya mata, ya ga wahalan da ta gani. Kan mu bar wahalunmu ya je banza. Wallahi abin da ka shuka shi za ka cire. Kika bar yariyanki ta zama mai ladabi, wallahi sunanki zai daga sama, ana kira sunanki. Ko ba girmama ki ba, in dai an girmama diyanki, ke aka girmama nan. Amma aka rena diyanki, to ke aka rena nan. Isa jama'a, Allah kiyaye. Mu koya addu'a na rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allah sa ma diyanmu albarka. Uwa naki kenan, kina reno kuma kina addu'a. Shi yasa aka baki wanga addu'a special, ki dunga kina yi. Kina reno amma kina addu'a, don ba renon ki kadai ke gyara yaron ba, she Allah ya sa miki hannu, ya taimaka miki da manufanki da niyoyinki. Shi yasa kan mu shuka ma yara mugayen halayyan mu. Mu ce don muna fada da wani, su ma su yi fada da su.
Wannan dai ba daidai ba ne. Mun fashale, mun fashale. Allah ya raba mu da fashal. Allah ya raba mu da fashal. Allah ya bar ko ba yaushe mu dinga gaya ma yaran mu gaskiya da ke akwai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Dan doki wanga opportunity in gode ma malamanmu wayanda suka karantar da mu tun farkon alif har yau muka iya muna gani wani abu kadan mu ma mu faɗi. Allah ya saka musu, in suna a raye Allah ya saka, in sun bar duniya kuma ne Allah ya ji kan la'iransu. Ubangijinmu Allah ya ji kansu, ya doki duka abin da muke faɗi za a yi amfani da shi, ladan ya kuma ya kai gare su. Sannan na godiya ga waɗanda suka gayyace ni wanga wuri in zo ina ta ba da amfani. To Allah ka ba mu hikima na bayani. Allah ya karantar da mu, sannan mu zo mu karantar. Allah shine mai ilimi, ya karantar da mu kamar da ya karantar da wasu bayinsa da suka shuɗe, ya karantar da mu. Sannan masu wanga wuri, ina musu addu'a, Ubangijinmu Allah ya bar su nare, suna ƙoƙarin su zo da TV. To Ubangijinmu Allah ya ba su nasara. Allah kar sa su gaji. Kuma masu jin mu kuma muna muku addu'a, Allah Ubangijin da mu da ku ya ba mu Jannatul Firdaus. Allah bar mu yi reno, reno masu kyau don mu samu Jannatul Firdaus. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yusuf, kai ma na gaishe ka, Allah ya kiyaye ka, ya biya maka bukatunka, manufanka duka Allah ya baka, ya baka macen kirki. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Na manta yi ma wata mata nan da ta rasu sakaran jiya, ban zo last week ba, Hajiya Bushra, ina roƙon Allah ya ji kanta, ya rahamshe ta, ya gyara mata baya, yaranta Hajiya Rabi, Hajiya Halima, Laila, Allah nake roƙon Allah ya ba su haƙuri. Mu duka dangi duka Allah ba mu haƙuri, Allah sa ta futa, mu ma Allah ya gyara namu bayan nasu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.